Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Nawara wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Washe gari ma Mami hana ta aikin ta yi, sai maman Faruk ce ta taya ta saboda jin Nawara babu lafiya. Ta ji haushin kanta da ta tsiro ciwon, don ko kaɗan ba ta son ganin mamunta tana aikin wahala ita tana zaune. Cikin siyasa ta wartsake ta fara aikace-aikacenta kamar kullum. Haka ma tare suka je wajen ƙosan, duk da mamun ta hana ta, amma ta kafe sai ta je. Ta ɗaura murhunta kamar jiya suka fara aikinsu. Kafin ka ce mai har sun soye ƙosan, sai dai jiran masu siya kawai da suke yi. Mami ta ce da ita idan za ta iya ta shirya ta je makaranta, don ba ta son tana yin fashin karatunta. Ta miƙe ta yi gida ta shirya, sannan ta dawo ta karɓi kuɗinta ta yi makaranta. Sai dai har aka tashi bata samu haɗuwa da Din ba. Sai da tana ƙoƙarin shiga Napep da ta tare ne, sai gashi ta hango shi ya cinno hancin motarsa cikin makarantar. Cikin sauri ta dafe ƙirjinta saboda bugawar da yake yi tun lokacin da ta hango shi. Napep ɗin har ta tashi yayi saurin shan gabanta, sannan ya fito ya zo saitinta ya tsaya cikin warin wiwin da ya gama zuƙa saboda damuwar da ta jefa shi, ya rankwafo jikin Napep ɗin yana kallonta. Ta yi saurin toshe hancinta tana kore warin da hannunta ta ce, "Warin me kake yi haka, Din?" Ba tare da ya bata amsa ba ya ce, "Shine yau ko nema na ma baki yi ba ko?" Ta ɗan ja da baya kaɗan saboda warin wiwin da ke fitowa a bakinsa ta ce, "Ta ya zan je neman ka bayan na san kana can kana tiƙewa da kayan mayanka?" Babu shiri ya ɗan ja da baya cikin damuwa ya ce, "Ke ce kika saka ni ai, dan na kwana biyu ban sha ba sai jiya da yau da kika cazan kai da yawa." Nawara ta cire hannunta ta toshe hancin da ta ce da shi, "Ni dai ka je gida, mama tana son ganin ka, kuma dan Allah ka daina wannan shaye-shayen, babu kyau Allah. Ni dai har ga Allah ina tsanar masu irin wannan halin." Din ya haɗa hannu alamun roƙo ya ce, "Na yi miki alƙawari na daina daga yau, ma princess." Nawara ta kawar da kanta cike da mamakin sanyinsa ta ce, "Allah ya sa, don ina son in ga kun daina kai da abokananka duka." Ya haɗe fuska saboda kishin ta ambaci abokanansa ya ce, "Amma dai ni ne naki a cikinsu ko?" Ta yi wata ‘yar dariya sannan ta ce, "Eh, kai ɗin, mu za mu tafi, sai ka zo, kar fa ka mance." Din ya sara mata kamar ranar ya ce, "To ranki ya daɗe." Babu shiri ta yi murmushi ba tare da mata san ta yi ba. Shi ko idonsa a kanta ya ciro 1000 aljihunsa ya miƙa wa mai Napep ɗin, sannan ya yi mata bye bye har suka fice yana bin Napep ɗin da kallo. Nawar ta sauke ajiyar zuciya ta dafe goshinta ta ce, "Din." Mai Napep ɗin yana ‘yar dariya ya ce, "Da za ki yi wani jihadi da kin taimaki abokinki Hajiya." Nawar ta yi saurin faɗin, "Kamar na me fa?" Kai tsaye ya ce da ita, "Alamu sun nuna kina da matsayi a gare shi kuma yana jin maganar ki sosai, tunda har ya yi alƙawarin zai daina shaye-shaye a kanki. Ko ba da gaske yake yi ba, to yana da kyau ki janyo shi jikinki sosai, ki nuna masa illolin shaye-shayen ko dan ya rage idan ma ba zai daina duka ba." Nawara ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Hakan ma shawara ce sosai, sai dai kada ki ce sai dai ɗin nan, ki yi ƙoƙarin saka shi ya daina, za ki samu lada sosai." Nawara ta kawar da kanta gefe sannan ta ce, "Zan duba insha Allah." Ya ce, "Allah ya baki iko, don illolin shaye-shaye suna da yawa a rayuwa." Cikin sanyin jiki ta ce, "Gaskiya kuma haka ne." Haka ya dinga hira da ita har yana ba ta labarin ƙaninsa da ke shaye-shayen shi ma, har tsautsayi ya sa ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. Jikin Nawara ne ya yi sanyi, hankalinta ya tashi. Sai kwatanta Din take yi cikin shigar mahaukata. Ta yi saurin rintse idanuwanta ta ce, "No, no, ba zai haukace ba." Mai Napep ɗin ya fara bata haƙuri saboda zaton da ya yi ko ranta ne ya ɓaci da maganar tasa, har ya ajiye ta ya juya ta shiga gida ba ta daina faɗin no a zuciyarta ba. Da maraice kamar jiya suka zo shi da Nas cikin shigar manyan riguna kamar yadda suke yi idan sun zo wurinta. Mami ta sa aka shimfiɗa musu tabarma a cikin farkon ƙofar shiga gidan saboda babu soro ko wani ɗakin waje da za a kai su su zauna, dole sai a nan ɗin ne a matsayin karramawarsu gare shi. Ba tare da damuwar komai ba suka zube har ƙasa suka gaishe ta tamkar wasu mutanen kirki. Mami ta kalle su da kyau tana nazarin su sannan ta ce, "Dama na ce Nawara ta kira ka ne don in ji sana'ar me kake yi da kake kashe mata kuɗi haka. Sannan ina son sanin wane ne mahaifinka a garin nan, saboda ka cire mana shakkun da ke cikin zuciyarmu." Din ya sinne kai cike da jin daɗi ya ce, "Ni ɗan makaranta ne a garin nan mama, sai dai ina sana'ar siyar da zinare a garinmu. Har ma da nan ɗin ina ɗan taɓawa jefi-jefi, saboda karatun da na kusa kammalawa a shekarar nan ba kullum nake da damar yin kasuwanci ba." Mami ta yi shiru cikin bugun zuciya sannan ta ce, "Masha Allah, Ubangiji ya yi maka taimako, sai sunanka, kaga na manta ban tambaya ba." Ta ƙare maganar cikin ɗan murmushi. Din ya sake sunkuyar da kansa ya ce, "Suna na Zahardin Usman Achaka mai zinare." Mami ta zabura tare da miƙewa tsaye tana nuna shi da hannu ta ce, "Yanzu kai ɗan gidan Usman ne dama?" Cike da firgici da ruɗu ya fara ɗaga kai kamar ƙadangare yana cewa, "Eh, ni ne, ni ne."
Mami ta yi wani murmushi mai ma'anoni da yawa sannan ta ce, "Kafin a yi zancen aurenka da Nawara, ka fara zuwa ka tambaye shi kaji, shin menene asalin dukiyarsa? Duk amsar da ya baka ka zo ka sanar da ni, sai dai kafin nan ina son na yi maka iyaka da Nawara. Daga yau ba kai ba ita, har sai ka zo min da gamsasshiyar magana akan asalin dukiyar taku. Idan kuma na ji bai sanar da kai gaskiya ba, to ni da kaina zan fayyace maka zare da abawa da kaina, kaji?" Tana ƙare faɗin hakan ta shiga ɗaki ta dinga jido masa kayansa da ya kawo ita da Nawara tana ajiye masa a gabansa. Sai da suka ƙare ne ta kalle shi ta ce, "Ko ficika ba za mu karɓa daga hannunka ba, duk da koda a ce mun ci to halas ɗinmu muke ci, amma ka ɗauki abinka, ba ma son dukkan wani abin da ya fito daga hannun mahaifinka Usman. Tana ƙare faɗin hakan ta fisgo Nawara suka bar su Din a wurin, zuciyoyinsu cike da canki-canka dangane da abin da take nufi da maganganunta masu kama da almara, saboda sanin cewa Din ba ɗan asalin garin ba ne. To ita da ke garin Kano ina ta san mutanen da ke garin Jigawa? Amma kuma idan suka yi duba da yanayin da take maganar, alamu sun nuna cewa akwai sanayya tsakaninta da mahaifin Din ɗin, kuma akwai tsohuwar gaba ko wata adawa a tsakaninsu. Shin menene mafita? Dukkaninsu sauƙi ajiyar zuciya suka yi, sannan suka kalli juna. Din ya miƙe cikin kufula da wulakancin da aka yi musu, ya kira yara suka jido masa kayansa tas yana sakawa a boot, sannan ya yi musu alkhairi ya ja motarsa a guje ya bar unguwar. Zuciyarsa tamkar ta buga saboda tsabar bakin cikin da yake ji a ransa. Daga shi har Nas ɗin babu wanda ya ce kanzil har suka je gidansa. Yana yin fakin ya fito, ko murfin motar bai tsaya rufewa ba, yayi cikin gidan tamkar ya kifa saboda tsabar sauri da kuma duhun da yake gani a idanuwansa wanda yake hana shi ganin gabansa sosai. Nas ya kashe motar ya zare ki ɗin sannan ya rufe, ya biyo bayansa cikin sanyin jiki da kasala saboda shi ma kansa zuciyarsa cike take da damuwa. Ko da ya je ya tarar da shi riƙe da kwalbar poison ya ɗaga ta da nufin zai sha. A guje Nas ya kai wurinsa tare da buge kwalbar ta faɗa a ƙasa. Sai dai cikin rashin dace har kaɗan ya shiga bakinsa, ya yunƙura cikin zafin nama zai sake ɗaukar kwalbar. Nas ya ture shi ya faɗi ƙasan tiles, sannan ya halba kwalbar da ƙafarsa da ƙarfin tsiya. Cikin sa'a kwalbar ta bugi gini ta tarwatse, ruwan gubar suka tarwatse. Din da ke kallonsa kawai ko motsi ya kasa yi saboda takaici, cikin sarƙewar murya ya ce da shi, "Me yasa za ka yi min haka? Me yasa ba za ka bar ni in sha in mutu ba? Ni fa rayuwata ba wani amfani da za ta yi min a yanzu." Ya yunƙura da nufin tashi tsaye, sai dai kartar da ya ji an yi wa cikinsa ne ya sa ya yi saurin dafe cikin nasa tare da rintse idanuwansa saboda azabar da ya ji. Nas cikin faɗuwar gaba ya ƙaraso wurin yana faɗin, "Menene? Ko dai ka sha poison ɗin ne?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Nas ya ambata saboda halin da ya ga Din ɗin. Zuciyarsa ta tabbatar masa da cewa ya sha gubar nan. Hankalinsa a tashe ya sakalo shi a wuyansa. Jikinsa sai rawa yake yi, ya tako da shi saman benen a hankali har suka sauko ƙasa da ƙyar saboda jikin Din ya saki gaba ɗaya ya yi masa nauyi sosai. Amma a haka ya saka shi a motar, sannan ya fara ƙwallawa mai gadi kira yana cewa da shi ya buɗe masa motar da sauri. Shi ma ya zagaya ya faɗa motar ya fusge ta a guje ya fice gidan. Mai gadi ya bi su da kallo, a ransa yana cewa yau ma an yi mankas kenan. Kai, wannan yaron da zai daina wannan shaye-shayen nasa da neman mata da yayi dacen hali mai kyau saboda yana da alkhairi sosai. Sauki ajiyar zuciya yayi sannan ya ce, "Allah ya shirya." Nas kam gudu yake yi kamar ya tashi sama saboda firgici da tsoron kada Din ya mutu. Shi yasa yana tuƙin yana kallon yanda yake ta murƙususu. Sai sanni yake aika masa ba ƙaƙƙautawa. Hankalinsa a tashe ya isa asibiti ba tare da wani dogon turanci ba aka karɓe shi saboda bayanin da ya yi musu tare da kuɗin da ya zube musu. Cikin gaggawa aka shigar da shi emergency room, likitoci suka rufa a kansa. Cikin sa'a kuwa aka shawo kan matsalar don gubar kaɗan ya sha. Sai dai gefen hanjinsa da gubar ta taɓa sun kakkatse, dole sai an yi masa aiki an cire gefen an sake hahaɗawa da sauran masu lafiyar an ɗinke, sannan koda zai samu lafiyar gaba ɗaya. Nas ba tare da ɓata lokaci ba ya rattaba hannu cikin takarda, sannan ya je ya ɗauki ATM card ɗin Din ya ciro kuɗin aikin. Ya dawo ya biya kuɗin gaba ɗaya, aka shiga da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ya dawo ya zauna yana ta sakawa da kwancewa, yana tunanin ta ina zai fara saboda yana tsoron ya sanarwa daɗin Din ɗin abin da ke faruwa, lamarin ya ƙara lalacewa. Don a da yake masifar son Din, muddin ya ji wannan labarin to akwai babbar matsala. Don ko shi ba zai tsira da irin hukuncin da zai yanke ba, ballantana Nawara da mahaifiyarta. Don haka dole ne ya jira ya ga yanayin aikin idan an yi nasara. Idan kuma aka yi rashin dace.
To shi kam tasa ta ƙare, don ya tabbatar babu mai hana a zargi cewa shi ne ya kashe Din. Hankalinsa ya ƙara tashi sosai, ya fara tunanin ko dai ya gudu ne ya bar shi, wata zuciyar ta hane shi, saboda yadda yake ƙaunar Din a ransa ba zai iya barinsa cikin wannan halin ba. Duk da zuciyarsa cike take da fargaba da matsanancin tsoron abin da zai je ya dawo. Haka ya zauna sai zarya yake yi cikin asibitin saboda zuciyar shi ta ƙi nutsuwa. Kwatsam tunanin sanar da Nawara halin da yake ciki ya faɗo masa a rai. Sai dai tuno gargaɗin da mahaifiyarta ta yi wa Din ya sa ya dafe kai babu shiri yana salati. Cikin kundin bala ya faɗa motar Din ya fito asibitin ya nufi unguwar su Nawara. Cikin katari ya haɗu da yayanta zai shiga cikin gidan, ya yi saurin yin fakin ya fito yana yi masa sallama. Mujahid ya tsaya tare da bashi hannu suka gaisa a mutunce. Nas cikin damuwar da ta kasa ɓoyuwa akan fuskar sa ya ce da shi, "Abokina ne ya sha poison, yanzu haka yana asibiti ana yi masa aiki. Don Allah ka ce da mama ta yi haƙuri ta janye wannan shamakin da ta yi masa tsakaninsa da Nawara, saboda wallahi da gaske yake santa kuma aurenta yake da niyyar yi tsakani da Allah ba yaudara ba. Wallahi muddin aka raba shi da ita zai iya shiga kowane irin hali akan rashinta. Please ku tausaya masa dan Allah." Ya kare magana tare da goge guntuwar ƙwallo da ta makale a idanuwansa. Mujahid ya yi shirin ɗan lokaci yana nazarin maganar Nas, sannan ya ce, "Mu je in dubo shi daga farko, idan na dawo za mu yi maganar da mama." Cike da jin daɗi Nas ya yi godiya sannan ya yi gaba, Mujahid a bayansa suka shiga motar inda ya yi daidai da fitowar Nawara daga gida ta hango su. Mamaki da fargaba ne ya cika mata zuciya saboda tsoron kada su je su cutar mata da yayanta akan abin da mama ta yi musu. Jikinta yana rawa ta bi bayan motar a guje, ta tare mai Napep ta fada, sannan ta ce ya bi bayan motar. Nas kam tashin hankalin da yake ciki bai bar shi ya fahimci Napep ɗin da ke bin su ba, saboda zuciyarsa ta fi tunanin halin da Din yake ciki da wanda zai shiga idan aka samu akasi. Nawara bata ƙara shiga ruɗu ba har sai da ta gansa a bakin asibitin kuɗi, musamman da ta ga Nas ya shiga asibitin, kai tsaye ita ma ta fito cikin sauri, kuɗin da mama ta aike ta su ta miƙa wa mai Napep ɗin. Ta shiga gate ɗin asibitin da sassarfa saboda yadda kafafuwanta suke harɗewa akan tsabar firgicin da take ciki. Daga nesa da su take bin bayansa tiryan-tiryan har inda ta hango sun ja birki a bakin emergency room. Sun ɗauki lokaci kafin a fito da Din akan gadon marasa lafiya. Ana gunguro gadon ana tura shi har zuwa bakin wata motar asibiti da nufin a kai shi ɗakin da zai yi jinya saboda tazarar da ke tsakaninsu. Nas da Mujahid suka biyo bayan ma'aikatan asibitin suma. Tana laɓe suka wuce ta a bakin wata katanga inda take hango shi kwance akan gado sambal tamkar wani matacce. Babu shiri ta ɗora hannu a ka da nufin kwarma ihu, sai ga ta da saka hannu ta toshe bakinta cikin sauri, amma zuciyarta ta kasa haƙura, ta fara wani irin kukan da ita ma kanta bata san ko na menene ba. Bayan an saka shi ne su Nas suka shiga cikin motar aka tafi da shi, da kafa ta bi bayan motar kamar ta kifa har aka je ɗakin da za a kwantar da shi, aka sake janyo gadon aka fito da shi. Su Nas suna bayan ma'aikatan har zuwa ɗakin. Nawara tana zuwa bakin ɗakin bata tsaya shawara ba ta faɗa ita ma cikin gushewar hankali take ware idanuwa har zuwa gadon da aka kwantar da shi ba tare ta tuno hukuncin da yayanta zai yi mata ba idan ya ganta. Ba zato ba tsammani suka ji sautin kukanta a gefensu, suka kai kallon su gare ta cike da mamakin ganinta. Nawara kam ta riƙe karfan gadon saiti da kafafuwansa tana wani irin kuka gwanin ban tausayi. Dukkaninsu suka kalli juna cike da bacin rai. Mujahid ya fisgo ta ta miƙe, ya ja ta tana turjewa tana kiran sunan Din har suka fice cikin ɗakin. Sai dai kiran sunansa da take yi ya sa Din buɗe ido cikin mayan allurar da ya sha. Ya fara kiran sunanta, amma ina, tuni Nawara ta fice a ɗakin saboda ihun kiran sunansa da take yi ya janyo ma'aikatan ɗakin suka ƙara kora su wajen ita da yayan nata. Nas ya zo kansa ya tsaya tare da riƙe hannunsa yana faɗin, "Ka daina ɗaga murya abokina, ga ta nan zuwa yanzun nan za ta dawo." Amma kasancewar alluran suna cikin yi masa aiki ne bai ma san Nas ɗin yana yi ba, kamar yadda bai daina kiran sunanta wani bayan wani ba. Tausayin hakan ne ya sa Nas fitowa ɗakin da nufin baiwa yayanta haƙuri ta dawo. Sai dai ko ƙurarsa bai hango ba, balle har ya samu abin da yake buƙata. Ya biyo bayansa har zuwa bakin gate ɗin asibitin, inda ya hango su har sun shiga Napep sun bar asibitin. Dafe kai yayi tamkar ya kurma ihu saboda tsabar damuwar da ta yi masa ƙawanya. Ya ciro wayarsa aljihu ya kira sauran abokanansu ya yi musu bayanin halin da Din yake ciki, sannan ya koma ɗakin da Din ɗin yake inda ya tarar da shi har ya gaji da kiran sunanta, bacci ya yi awon gaba da shi saboda alluran ba su gama sakinsa ba har lokacin. Nawara kam har suka kai gida bata daina kuka ba, shi ma Mujahid kanzil bai ce da ita ba balle ya lallashe ta ta ji sanyi. Yanayin da mami ta gansu ne ya sa ta faduwar gaba, ba Bakinta yana rawa ta ce da shi, "Lafiya, me ke faruwa ne?" Nawara ta zagaya gefenta ta yi ɗaki tana ci gaba da kukanta. Mami ta kalli Mujahid ta ce, "Wai ba za ku yi min bayani ba ne?" Mujahid ya ce da ita ta shigo ɗaki ta ji. Ta bi bayansa zuciyarta kamar ta fito saboda bugawa. Bayan sun zauna ne Mujahid ya dafa kansa sannan ya ce, "Ni ban san mafarin abin ba, amma dai na dawo daga shago zan shigo gidan nan. Na haɗu da abokin yaron nan mai son Nawara, ya zo ya sanar da ni cewa wai yaron ya sha guba yana asibiti ana yi masa aiki." Sautin kukan da Nawara ta ƙara ne ya sa shi yin shirin dole. Mama ta kalli Mujahid ɗin ta ce, "Mu yi magana da na biye wa sharmanta. To shi me aka yi masa da har zai ce zai sha guba?" Mujahid ya dafe goshinsa ya ce, "Abokin nasa ya ce da ni dalilin iyakar da kika yi masa da Nawara ne ya sa shi shan gubar." Mami ta yi wani murmushi mai cike da ma'anoni sannan ta ce, "Alhamdulillah, to yanzu ya jikin nasa, an yi masa aikin koyaya?" Mujahid ya ce, "An yi har ma an fito da shi. Wannan yarinya ce ta sa na dawo gida babu shiri. Ban sanya aka yi ba, sai kawai ganin ta ne a cikin ɗakin majinyata tana kuka." Mami ta kalle ta cike da takaici ta ce, "Da ma kin daina wahalar da kanki a banza, saboda ko kaɗan baki dace da shi ba. Dan a duniya kaf ba mu da maƙiyin da ya kai mana kamar mahaifinsa. Akwai abubuwa da yawa da na ɓoye muku tun kuna ƙanana, wanda a yanzu ya dace a ce na sanar da ku saboda kun mallaki hankalin kanku. Sai dai ina tsoron hukuncin da na yanke a yau ɗin nan ku kasa goya min baya a kansa, saboda alamu sun nuna cewa Nawwara ta fara son yaron Usman. Ni kuma muddin ina raye, Nawwara ba za ta taɓa aurensa ba. Matuƙar ban ga Usman a cikin rigar mahaukata ba, saboda bana so ya mutu, amma ina farin cikin ganin ya zama mahaukaci yana yawo ba takalmi kuma yana tsintar bola." Daga Nawwara har yayanta kallo suka bi ta da shi cike da mamakin maganganunta. Mami ta yi wani murmushi tare da zubar da wasu hawaye akan fuskarta sannan ta ce, "Na san za ku yi mamakin ya aka yi na koma mara tausayi ko? To kowane bawa a duniya idan ya so zai iya sauyawa daga yanayin da aka san shi zuwa wani daban, sai dai idan shi ɗin ba ya da ra'ayin hakan, saboda yanayin rayuwa shi ke canza mutum da kansa ba tare da ka shirya hakan ba. Don haka ne nake da burin ku zo mu haɗa hannu da ƙarfe domin ganin Usman ya rasa ko ficika a cikin dukiyar da yake tunƙaho da ita." Dukkaninsu suka zaro idanu suna faɗin, "Ta wace hanya, Mami?" Mamin ta miƙe tsaye tare da mayar da hannunta baya ta fara taku tana cewa, "Ta hanyar yin wasa da hankalin yaransa, wanda ta sanadinsa ne nake son kifar da alƙadarinsa. Mu yi amfani da ɗansa ya dawo mana da dukiyarmu da ya rubda ciki da ita tsawon shekaru." Dukiya? Shine abin da suka sake haɗa baki wajen faɗa. Mami ta ɗaga kai sannan ta share hawayen da suka sauko mata sake cewa, "Ƙwarai kuwa dukiya wadda yake tunƙaho da ita a yanzu shi da ahalinsa. Ina son duka ta dawo hannunmu gaba ɗaya, duk da cewa na san hakan ba abu ba ne mai sauƙi, amma ina son mu yi amfani da ƙarfin son da yaronsa yake yi wa Nawwara domin kawai mu samu haƙar mata cimma ruwa." Mujahid ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Tabɗijan, to ke mami me yayi miki da zafi ne har kika yi masa irin wannan ƙiyayyar haka?" Mami ta haɗe fuska tamkar bata taɓa dariya ba ta ce, "Me yayi mana ko dai me yayi mana ni da kai da kuma mahaifinka duka? Zan sanar da ku komai, amma sai kun yi min alƙawarin za ku taya ni wannan yaƙin, saboda ina so in nuna masa cewa rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta kuma ta mai kaya. Dan gashi yanzu Allah ya kawo mana ɗansa har inda muke saboda kawai ya girba abin da ya shuka." Ta yi shiru tana tunanin wasu shuɗaɗɗun abubuwan da suka faru a baya, shekaru 19 da suka wuce. Haka su ma suka nutsu cikin dogon tunanin wannan al'amari mai kama da almara. Nawar ta katse shirin nasu da cewa, "To mami, idan mun karɓi dukiyar a yanzu, me za mu yi da ita? Ni dai gaskiya da kin haƙura kawai an bar su da Allah ya saka mana." Mami ta yi mata wani kallon da sai da hantar cikinta ta kaɗa. Cikin tsoro ta ƙara ja da baya ta sha jinin jikinta. Mujahid cikin raunanniyar murya ya ce, "Don Allah mami ki sanar da mu labarin, ko don mu ƙara jin ƙarfin taya ki wannan gagarumin yaƙin." Mami ta zauna a sanin ta numfasa cikin wata matsananciyar damuwa ta fara warware masa zare da abawa kamar haka. "Daga ni har mahaifinku 'yan yanki ɗaya ne, sai dai shi ɗan asalin jihar Dutse ne, ni kuma 'yar Jigawa ce, wanda na san da kun san da hakan tuntuni, don muna kai musu ziyara jefi-jefi idan ta ɗauro. Mahaifinku mutum ne mai zafin nema, wanda a cikin 'yan uwansa gaba ɗaya babu kamar sa, saboda kasancewar ya taso maraya babu uwa babu uba.
Hakan ya sa ƙanin babansa da yake riƙonsa ya tura shi almajiranci jihar Jigawa. A sanadin almajirancin ne Allah ya nufa shi ma zai zama wani abu a rayuwa. Ta hanyar wani hamshakin mai kuɗi da ya yi aiki a gidansa, sanadiyar kamun kansa da nutsuwarsa ne alhajin ya fara janyo shi jikinsa. Sannan a hankali yana karantar halayensa har ya fara saka shi cikin kasuwancinsa na zinare. Gano cewa shi mai amana ne, ya ba shi tsaron ɗaya daga cikin shagunansa. Kamar wasa Allah ya sanya wa shagon albarka, kasuwa sai gaba take yi. Jin daɗin hakan ya sa ya buɗe wasu shagunan manya, ya saka shi wakiltar shagunan. Cikin ikon Allah Ubangiji ya saka wa kasuwar nasibi. Komi mahaifinku ya taɓa sai ya yi albarka. Wannan dalili ne ya sa ya yi masa kyautar kuɗi saboda jin daɗin riƙon amanar da ya yi masa, ya kuma ba shi shawara akan cewa ya siyo zinaren ya zuba a shagon ko da zai samu nasa rabon shi ma. Cikin dacewa sanadin waɗannan kuɗaɗen suka zamo silar arzikinsa, inda shi ma ya mallaki nashi shagon ya zuba zinari yana kasuwancinsa. A gefe ɗaya kuma yana taimakawa ƙanin mahaifinsa tare da 'yan uwansa na gefen uwa da uba duka, kowa yana cin alkhairansa. Mutane sai son barka suke yi da samunsa saboda ba shi da ƙeta ko kaɗan, inda ya zamo tamkar garkuwa wajen 'yan uwansa saboda dukkan wata hidima da za ta taso yana yi musu ne babu gajiyawa. Kuma cikin ikon Allah arzikin baya baya sai gaba gaba yake yi kullum tamkar ana zuba taki. Ya je Makka ya kai ƙanin mahaifin nasa da wasu daga cikin danginsa na uwa da na uba. A lokacin ne aka dame shi da zancen aure saboda ganin ya taka ƙasa, don har da masu cewa ya zo ga mata sun bashi kyauta saboda ganin yana da kuɗi. Ciki kuwa har da ɗiyar ƙanin mahaifinsa wato mariƙinsa. Amma duka yayi biris da zancen saboda ya fi son neman kuɗinsa sosai akan auren. Don ko alhajin ya yi masa zancen aure har ma ya so ya haɗa shi da wata ‘yarsa. Aka yi rashin dace ita ‘yar ba ta son sa saboda kallon da take yi masa na almajirin gidansu. Kasancewar ita ma mahaifiyarta ba son auren take yi ba, suka bi hanyoyin kissa da makirci suka lalata abin. Shi yasa da ƙanin mahaifin nasa ya bashi ‘yarsa ya bijire masa saboda ya fi son ya zaɓi mata da kansa ba wadda za a haɗa su ba. Gudun abin da zai je ya dawo na rashin daɗi a gaba, sai ga cikin katari Allah ya haɗa ni da shi ta sanadin rako ƙanwar mamata da na yi shagonsa. Daga nan muka haɗa kanmu muna son juna sosai har ta kai ga zancen aure. Sai dai ko kaɗan danginsa ba su yi na'am da ni ba saboda jin haushin ya tsallake ‘yan uwa ya je ya kwaso musu bare. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa